To fa, labari da dumi sa, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato Gareth Bale, an tattauna da shi yau, sannan kuma ya faɗi abubuwa da dama, amma ni na ma rasa ma ta ina zan fara ɗaukowa in fara zayyana muku abubuwa da Gareth Bale ya faɗa a wannan tattaunawa da aka yi da shi. Ya magantu a dangane da BBC, kun riga da kun sani wannan Gareth Bale, Benzema da kuma Cristiano Ronaldo. Ya magantu a dangane da Carlo Ancelotti, ya magantu a dangane da ita karan kanta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Maganganu da dama ma, shi yasa na ce muku na ma rasa ta ina zan fara ɗauko wannan labarin in fara karanto muku. Amma ga abin da ya fi jan hankali na a tattaunawa da aka yi da ɗan wasa Gareth Bale. Ɗan wasa Gareth Bale ya ce ya yi rejecting ɗin tayin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ma'ana ya ƙi karɓan tayin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta nemi ta ɗauki ɗan wasa Gareth Bale, sannan kuma ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Man U ta tura masa tayi fiye da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ya ce amma ya ƙi karɓan wannan tayin sabida hankalinsa ya fi kwanciya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya sa ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To magana ta gaskiya dai, ɗan wasa Gareth Bale ƙarshensa ya yi kyawu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, domin kuwa duk wani abu da zamu iya cewa da ɗan wasa yake nema da ƙungiya, ɗan wasa Gareth Bale ya zo ya cimma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sannan kuma ya buga wasa da 'yan wasanni mafi kyawu a duniyar ƙwallon kafa. Wannan kawai shine. So magana ta gaskiya, ɗan wasa Gareth Bale ya yi zaɓi mafi kyau a gare sa. Yanzu yau akwai labari da ke fitowa cewa ɗan wasa Vitinha ya bayyana cewar shi yana ganin wawanci, babu wani abu da zai zama mafi wawanci a gare sa irin ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a halin yanzu. So wannan ita ce ake kira da ƙwallon kafa. Amma magana ta gaskiya, yana ganin cewar duk ɗan wasan da Real Madrid za ta neme sa ya yanke hukuncin koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, to fa yayi zaɓi mai kyau a gare sa. Yayi zaɓi mai kyau a gare sa. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Yanzu mu ɗauki ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. Me ne bai cimma ba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool? Ya lashe gasar Champions League, ya lashe gasar Premier League, ya lashe waye da dai sauransu. So kun ga ire-iren wannan yana da kyau a ƙwallon kafa, dama ake samun canjin yanayi. Kowa da irin hukuncin da yake yanke wa kansa. So dan wasa Vitinha dai ya bayyana cewa bai son koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma ni magana ta gaskiya zan iya cewa ya burge ni a wannan wajen. Babu amfanin wai dan wasa ya zo ya goge a wata ƙungiyar, wai ka zo ka nace akan cewa lalle lalle sai ka ɗauke sa. Ire-iren waɗannan 'yan wasan da dama Real Madrid ita ake fara musu tayin wannan 'yan wasannin, amma kuma sai ta yi wasa da damar ta. Dan wasa wannan Vitinha, tun lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto an yi wa Real Madrid tayin ɗan wasa Vitinha, amma kuma Real Madrid ta ki ɗaukar sa. Dan wasa Pedri shi ma tun yana ƙarami ya zo ya nemi Real Madrid ta ɗauke sa, ta ki ɗaukar sa. So yanzu kuma sun riga da sun zama wani abu. Ina kake tunani? Balle dan wasa Vitinha yana ganin cewa yanzu ya fara cimma nasara ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ana sa shi a jerin Ballon d'Or, ya lashe Champion, ya lashe wawa da dai sauransu. So kun ga magana da yi kusan zamu iya cewa gaskiya ce, baya da buƙatar canja wannan wata ƙungiyar. So wannan kawai shine magana ta gaskiya. Amma ni na ganin cewa Real Madrid dama ba wai sai ta zo ta tsaya ta zage akan wannan dan wasan ba. Akwai yan wasanni da dama, ga yan wasanni zai wa Real Madrid tallan su wanda za ta more su, amma ta ki ta ɗauke su. Ga dan wasa Angelo Stiller wanda aka yi wa Real Madrid tallan wannan dan wasan. Dan wasa ne ƙwararre, amma Real Madrid na ta ki ɗaukar su. So wannan na daga cikin matsalolin management ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, na cewa lalle lalle su ba za su kawo ɗan wasan da zai amfani ƙungiya ba, sai dai ɗan wasan da ya musu. Yanzu suna neman ɗan wasa Rodri na Man City. Me amfanin ɗan wasa Rodri? Me zai zo ya mana a Real Madrid? Wanda injury ya riga da ya mamaye shi, yanzu baya ma iya tabuka ko kuma in ce buga wasanni na a zo a gani na wasu lokuta. Yanzu injury ya riga da ya mamaye sa. So amma kun ji wai shi suke so su kawo kawai saboda wasu daga cikin shugabannin team ɗin su fans sa ne. So sai su je su kawo sa. Mu dai muna nan muna ji muna gani, za mu ci gaba da bibiyar ƙungiyar dai, ba barin ta za mu yi ba, amma kuma ba za mu ɗaura kan bakin ciki ba. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Allah ya sa mu dace.